الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 19 ga watan Shawwal a shekara ta 1444, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga wata 9 ga watan 5 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako a masallacin Imamu Ahmad wanda yake unguwar Gindin Dala cikin birnin Kano. Tun bayan tafiyar mu hutu na azumi sai yau Allah ya kaddara muke dawowa, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana dukkan ayyukan da muka yi na ibada a tsakankanin wannan lokaci. Kurakuranmu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun dawo a sa'a. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu mun fara karatu cikin Suratu Saffi, inda muka yi darasi uku a cikin surar. Yau insha Allah za mu yi darasi na huɗu, kuma mun tike da ƙarshen aya ta 9, da haka yau za mu tashi farkon aya ta 10. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Mala ya ce walamma akhbara Allah annahu yutimmu nurahu walau karihal kafirun. Bayan Allah ya ba da labari kan cewa shi mai cika haskensa ne ko da kafirai ba sa so. Wa kadhalika, haka nan kuma, yu'li dinahu, zai ɗaukaki addinin sa al-islam, wanda shine musulunci, ala jami'il adiyani, bisa ga dukkan sauran addinai, walau karihal mushrikuna, ko da a ce mushrikai ba sa so. Malai ce fala hajata min jihatillahi, a nan babu wata buƙata ta ɓangaren shi Allah Maɗaukakin sarki, fil jihadi, dangane da jihadi, lidhalika, dan tabbatuwar haka. Walakin, sai dai duk da hakan, ja'alal jihada, Ubangiji ya sanya jihadi, ala jihati taklifi, a ɓangaren mukallafai, bayi wanda ake ɗorawa nauyin ibada, allazi yusallitu bihi man qama bihi, wanda da jihadi ne Allah yake ɗaukar wanda ya tsayi da shi ya ɗora akan kafirai kuma ya taimaki addininsa da haka. Wa yashqa bi tarkihi man lam yuti amra Allah fihi, kuma duk wanda ya kiyaye wa Allah da'a na jihadi to sai ya gamu da tsiya, sai kuma ya gamu da mummunan sakamako. Qala ta'ala, to da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala dan jan hankali zuwa ga jihadin ya faɗi abin da za mu karanta a nan gaba. Abin da malam yake so ya ce shine, shi idan Allah Maɗaukakin sarki zai yi aikinsa, ko da kai ko babu kai zai yi. Idan ya ga dama ya yi amfani da kai wajen cimma buƙatar sa, to alfarma ya maka. Addinin musulunci, ko mai wa'azi ya yi wa'azi ko kar ya yi, Allah sai ya cika shi.
Ko mai jihadi yayi jihadi ko kar yayi, musulunci sai ya tabbata. Shi yasa a ayar suratul Qital ya ce zalika walau yasha'u Allahu lantasara minhum. Haka al'amarin Allah yake, in ya ga dama da kansa ma zai yi nasara akan kafirai, ba sai da ku ba. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Sai dai hikimar Allah ce dan ya jarabci shashin ku da shashi, ya gwada shashin ku da shashi. Su kafiran a ga dagewarsu akan kafircin, za su iya ba da ransu, kuma kuma a ga dagewar ku akan musuluncin, kuma za ku iya ba da ranku, domin rai shine kololuwar abin da mutum yake mallaka. Duk abin da mutum yake iya sadaukar da ransa dan shi, to wannan abin ya kai inda ya kai a wajensa. To kaga idan an je lahira, duk kafirin da ya iya jajircewa akan kafirci har aka kashe shi, to ya riga ya kafa wa kansa da kansa hujjar Allah ya masa azaba. Taurin kansa ya kai taurin kai. Haka duk musulmin da jajircewarsa ta iya kaiwa har ya tsaya ya salwantar da rayuwarsa da addinin sa ya tabbata, to shi ma hujja ta riga ta tabbata, ya nuna wa Allah lallai da gaske yake yi, ba kawai da baki ya faɗa ba, abin bai kai zuci ba. Ina fata an gane wannan. Ibn Kasir ya ce taqaddama fi hadisi Abdullahi ibn Salam, ya riga ya gabata cikin hadisin Abdullahi dan Salam, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna sahabata radiyallahu anhum, sahabban annabi Allah ya kara musu yadda, aradu an yas'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ahabbil a'mali ila Allah. Sun so su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wai wani aiki ne Allah ya fi so? An gane ko? Liyaf'aluhu, dan su aikata. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi sura, to shine sai Allah ya saukar da wannan sura dan ya ba su amsa tun kafin ma su yi tambayar. Wa an jumlati hadhihi al-ayat, ko wa min jumlatiha hadhihi al-ayat, wanda yana daga cikin dunkule na amsoshin da aka ba su wannan ayoyin da za mu karanta nan gaba. To shine sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. An kira masu imani saboda wannan abin da za a faɗa a nan gaba, in ba da imani ba ba zai yiwu ba. In ba da imani ba sadaka ba ta yiwa. Shi yasa manzo Allah ya ce was sadaqatu burhanun, ita sadaka hujja ce ta yankan shakku akan imanin mai yinta. Don muminin da kaga yana sadaka, alama ce ta cewa ya yadda akwai lahira, ya yadda wannan abin da yake bayarwa wata rana Allah zai biya shi, kuma ya yadda da cewa za a yi tashin alkiyama. An gane ko? To haka nan jihadi baya yiwa sai da imani. Ka yadda za ka kashe, za ka salwantar da rayuwanka da Allah ya mayar maka da ninkin ba ninkin abin da ka rasa. Za ka ba da dukiyarka dan Allah ya mayar maka da ninkin ba ninkin abin da ka rasa. Wannan sai mai imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an faman awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya siya daga wajen muminai dukiyarsu da rawukansu akan cewa zai musanya musu da aljanna. To inda ba su yadda akwai aljanna ba, ba za su sallama ba. Sai ce yuqatiluna fi sabilillah, sun yadda za su yaki wajen taimakon addinin Allah. Fa yaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su, ko wasu su kashe, wasu kuma a kashe su, wasu su samu damar shahada, wasu kuma ba za su yi shahada ba duk da sun so su yi ta. Wa'adan alaihi haqa, wannan alƙawarin Allah ne na gaskiya. Fit taurati, a cikin attaura akwai, wal injili, a cikin Linjila akwai, wal qur'an, a kuma cikin alqur'ani akwai. Gashi ma muna karantawa. Sai Allah ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, albishirinku da wannan cinikayya da kuka kulla tsakaninku da Allah. Domin cinikayya ce da a cikinta babu asara, babu karyewar jari, babu ja da bayan kwastoma. Ciniki ne da in dai an yi shi to an yi riba. Shine ciniki tare da Allah. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wane ne ko yafi cika alkawari sama da Allah? Amsa shine babu. Duk wani attajiri da za ku yi alkawari da shi, duk yadda ya kai da cika alkawarinsa bai kai ya Allah ba. Wani sau da dama zai so ya cika maka alkawarin, amma Allah ba zai yadda alkawarin ya cika ba, ko ya yi yunkuri sai Allah ya hana. Wani ya baka abin da zai baka kuɗin su zube, ko barayi su sace, ko gobara ta cinye, amma shi Allah ya baka ya tsare maka, subhanahu wa ta'ala. To da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, dan a nuna maka abin baya yiwa sai da imani. Kenan a farko ka fara tattalar imani. Matukar kana so ka ci gara basar Ubangiji, Allah ya cika maka alkawari ka samu aljanna ta hanyar sadaka, ta hanyar jihadi, to wannan ba zai yi ba sai da imani. Da yawa akwai mutanen da za su yi sadaka amma ba za su ci gajiyar sadaka ba, saboda me? Ba su da imani. Da yawan kafirai suna kashe kuɗi don su taimaki gajiyayyu, suna kashe kuɗi don su yaƙi cututtuka. A ce ga wani wane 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 foundation ta yaƙar zazzaɓin cizon sauro, wane wane foundation cikin arna don yaƙar cutar kuturta, kuma cikin wanda za a ba maganin har akwai musulmi, amma kuma Allah ba zai biya ba, saboda kamar ajiya ce a bankin da baka da account. Ta ya za ka ɗauka? Ba a ɗauka. Yanzu kawai saboda kuɗi sun yi ma yawa, sai kaga an buɗe kaza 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 banki kusa da gidanku, sai ka ce shikenan, nesa ta zo kusa, sai ka ɗau kuɗaɗen ka buhu buhu, sai ka ta miƙa musu ta windo. Kai ba sai ma ka zagaya ka shiga ta layi ba, saboda kakka ɓata lokaci. In ga ku aje mu, sai ranar da buƙata ta kama ka, sai kuma ka zo, ku bani kuɗi na. Sai su ce wani kuɗi? Ai baka aje a nan ba. Duk inda za ka yi ajiya akwai ka'idoji da sharuɗa: buɗe akawun, akawun number, BVN, checkbook, ATM, kaza da kaza da kaza. To Allah ma bankinsa in za a ajiya akwai ka'ida. Ka'idar shine imani. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da haka dole sai da imani. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin, shin yanzu ba na nusashe ku bisa ga wani gagarumin kasuwanci ba? Kalmar tijara a nan an kawo shi na kira littafhim, dan kambabawa, ba wai wani kasuwancin da ba a san shi ba. An riga an san kasuwancin tuni, Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba kamar yadda muka karanto aya: yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum. Kaga an riga an san kasuwancin, amma me yasa a nan ya kawo shi na kira littafhim, dan kambabawa? Shin yanzu bana gaya maka wani gagarumin kasuwanci ba? Domin tankir a larabci, kawo kalma na kira, ba kowane lokaci yake nuna ba a san abin ba. A wani lokaci abin an san shi, amma dan a daɗa girmama shi, a daɗa sanya kwarjininsa a zuciyar mai sauraro, sai a kawo shi kamar ba a san shi ba, na kira. Inna arsalna ilaikum rasulan, kaga sai aka kawo shi na kira. Mu muka aiko muku da wani gagarumin manzo, shahidan alaikum, dan ya zamo mai shaida a gare ku, kama arsalna ila fir'auna rasulan, kamar yadda muka aika wa da fir'auna shi ma wani gagarumin manzo. To yanzu manzon da aka aiko mana da wanda aka aika wa fir'auna duk ba a san su ba? An san su. Na fir'auna Musa, namu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma da Allah ya kawo su na kira. Ubangiji ya ce fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba wa nasa manzan. Abin nufi to ku kar ku saba wa naku. Wal fajri wa layalin ashrin, Ubangiji ya ce na rantse da alfijir, na rantse da wasu manya-manyan kwanaki guda 10. An san su ko ba a san su ba? An san su, su ne goman farko na Zulhajji. Amma sai Allah ya kawo su na kira, tankir littafhim wa ta'zim, an gane ko? La lil inkari wa adamil ma'rifa. To da haka Allah madaukin sarki ce hal adullukum ala tijaratin, shin yanzu bana nuna sheku wata gagarumar hada-hada ta kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, wacce ita ce za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Malamai suka ce sau da dama ayyukan ibada Ubangiji yakan kamanta su da kasuwanci, yakan ce da su siye da siyarwa, kamar a nan, an gane ko, kamar a waccan aya da makamantansu. Saboda me? Saboda shi aikin Allah ka yi ne a yi maka, ya yi kama da kasuwanci, ka bayar a baka, an gane ko? To da haka sau da dama ayyukan addini sai Allah ya kira su da suna kasuwanci, siye da siyarwa, ba ni in baka, abu ne wanda zaka bayar a biya ka. Kuma shi galibi kasuwanci, ko in ce duka, kana bayarwa ne don ka samu mafi yawa. Ba wani ɗan kasuwar da yake kasuwanci don abin da ya bayar ma ya dawo masa. A ce ka sa ₦10, fatan ka goman ma ta dawo, a sai dai in Ta gagara, to da a rasa goman gwanda ita ta dawo. Amma duk kasuwanci kakan bayar da 10 ne don ka samu me? 20 ko 30 ko 1000 ma. To wannan shine kyakkyawan misali. Ana yi ne don a samu ninkin ba ninkin abin da aka rasa. Bahaushe hikimar zance yake, dan lada ake sallah, dan lada ake sallah. Abin da Allah yake so ya nuna mana a nan shine kullum rayuwar mu mu rinka dubawa, shin abin da muke yi riba muke samu ko kuma asara muke? In asara muke, bai kamata mu yi ba. Amma in riba ce fa, falillahi alhamdu. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce tijaratin, kasuwanci, tunjikum min azabin alim, da zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. To kaga wannan kasuwancin ku yafi kowane kasuwanci, domin babu wani kasuwanci da zai tseratar da kai daga azaba mai raɗaɗi in ba irin wannan ba. Sannan babu wani kasuwanci da ribar da zaka samu a cikinta ta kai tsira daga azaba mai raɗaɗi. Yanzu waɗanda suke oda daga Cana, wai dan Allah, dan in an je lahira kar a tsallaka siraɗi ake yi? Ai bai kai wannan ba. Ai oda daga Cana bata kai ta hana fargaba tsallake siraɗi ba. Oda daga Cana bata kai ta hana tambayar kabari ba. Oda daga Cana bata kai ta hana jin raɗaɗin fitar rai ba. To ashe ko duk kasuwancin da zai kai ga wannan, babu kasuwancin da ya kai shi. Kololuwar abin da zaka samu a kasuwancin duniya shine ka samu kuɗi, kila ka sai gida a GRA ko fili a GRA, ka gina gida Mahdi ka ture, ka ɗauki masu gadi, kila har da buzaye a ciki, ka ci iya abin da kake iya ci kafin likita ya sa maka ka'idoji, banda shan madara, banda shan sukari, banda cin kaza da bawanta sai an yage, banda kaza, banda kaza. Ƙololuwar abin da kake iyawa kenan. Ka zama kana da connection, kana da say, manyan gari suna yi da kai, masu mulki suna janka jikinsu, ko da kai ba mai mulki ba ne, saboda alfarma ta dukiya. Ƙololuwar abin da kasuwancin duniya ke iya maka kenan. Amma kasuwancin duniya baya iya hana maka cuta. Jarinka na duniya baya iya hana maka mutuwa, baya iya hana maka jin raɗaɗin fitar rai, baya iya hana maka, baya iya hana maka ire-iren waɗannan da yawa. To da haka kaga kenan wannan kasuwancin na musamman ne, ribar da ake samu a cikin ta riba ce wanda ba a samu a cikin kowane irin kasuwanci. Kasuwanci ne da zai baka natsuwa domin zai haɗa ka da Allah. Kasuwanci ne da zai sauƙaƙa maka wahalhalun rayuwa domin Allah zai kasance tare da kai, zai yi da kai. Kasuwanci ne da zai hana maka jin raɗaɗin mutuwa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. In banda wannan kasuwanci, wa zai samu maka da wannan? To shine ma'anar tunjikum min azabin alim. Malai ce bit takhfifi wa quri'a bit tashdid. An karanta tunjikum ba tare da yin shadda ba akan jimun, amma an karanta da shadda tunajjikum min azabin alim. An gane ko? Kasuwancin ba wai sama sama ba, sosai yakan kai matuƙa wajen tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. An gane ko? Azaba mai raɗaɗi kuwa ita ce wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Malai ce mu'limun, abin nufi azaba mai sanya raɗaɗi. Faka annahum qalu na'am, kai ka ce sahabbai da Allah ya musu wannan tayin sun ce eh ya Allah muna so, gaya mana, nusashe mu. Wanda shine abin da za mu fahimta cikin ayar da za ta zo, domin inda sun ce a'a ba ma so, to Allah ba zai faɗa ba. Amma tun da ya faɗa ya nuna kenan sun nuna ne suna so, ko ba su faɗa da baki ba, zukatansu sun nuna haka, gamsuwarsu da imaninsu ya nuna haka. Shi kuma Allah masanin zuciya ne. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Yanzu da Allah zai ce maka wani kayi imani, ba sai ka ce masa eh ya Allah na yi ba, tuni ya ga zuciyarka kayin ko baka yi ba. Ko da zaka ce eh na yi, amma da zuci ƙarya kake, to shi ya sani subhanahu wa ta'ala. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir innahu alimun bi dhati sudur. To da kamar sun ce mun yi, mun yadda, mun aminta. Sai Allah ya ce tu'minuna shine to ku ba da imani, kuke ba da imani. Sai aka kawo sigar fi'ili mudari'i allazi yadullu ala al-hal wal istiqbal wal istimrar, wanda yake nuna yanzu da nan gaba da kuma a ci gaba da yi. Tu'minuna, kuke yin imani. Kaga shi imani ba sau ɗaya ake yin sa ba.
Kullun yin sa ake yi. An gane ko? Duk abin da ka sani wanda Allah ya ce a imani da shi, to kai imani da shi a lokacin. Gaba ma in ilimin ka ya ƙaru, ka ƙara. Jibi ma in aka sake gaya ma wani, ka ƙara. Haka haka har ka mutu. Baka cewa yau ai mu mun riga mun yi imani tun 2020, ko ba haka ba, ko tun 20, ma'ana tun shekara ta 2020. Da haka kaga yanzu babu buƙatar mu yi a shekara ta 2021 da 2 da 3. Ba haka ba ne ba. Imani kullun cikin yinsa ake, domin ita ibadar Allah ba a daina ta har sai an mutu. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautar Allah har yaqini ya zo maka. To mafi girman ibada da zaka yi wa Allah shine imani da shi. Shine abu na farko, sai ka yi shi ne sannan sauran za su biyo baya. Fa'alam annahu la ilaha illallah, sannan wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Sai ka fara sanin Allah, ka yi imani da shi, sannan ka zo kai sallah, sannan azumi, sannan zakka, sannan abubuwan da za su biyo baya. Da haka dai ka dimanci yin imani. Lokacin da kake imani, kamar ƙulla yarjejeniyar kasuwanci kuke da Allah, kana miƙa masa farashi, shi kuma zai biya. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ka yi imani da Allah da dukkan abin da Allah ya ce a yi imani da shi game da shi, ka yadda da samuwarsa, ka yadda da kaɗaitarsa, ka yadda da cewa duk wani wanda ba shi ba bawansa ne, kuma ba a haɗa shi da shi. Cewa ba a haɗa Allah da kowa cikin bayi ba yana nuna bayin ba su da daraja ba ne, ba yana nuna idan an ce Allah shi kaɗai ne kar a haɗa shi da kowa an ci mutuncin wani ba ne, ba haka ba ne ba. Jahilcin wasu da kuma tasirin waɗansu maganganu na shirka da muka saba ji, da gazawa da sakaci na malamai wajen tunatar da mutane akan tauhidi lokaci bayan lokaci, yake sa mutane suke cakuɗa tsakanin abubuwa guda biyu: haƙƙin Allah da haƙƙin waɗanda ba shi ba na sauran manyan bayin Allah. Wannan shi ya jawo. Na farko akwai jahilci, domin in akwai ilimi, ko ba a gaya maka ba, ka san Allah bai ba sa'an kowa ba ne, ka san Allah a hankalce bai kamata a haɗa shi da kowa ba. Ga ƙaramin misali, walillahi masalul a'la, ba dan kwatanta Allah da bayi ba, amma ka kalli cikin bayi, da sarki da bafade suna sa riga iri ɗaya? Dan Allah, duk tsadar yadin bafade mai wannan roɗin-roɗin, ka taɓa ganin sarki ya sa shi? Saboda me? An wuce nan, an wuce nan. Ba zai taɓa yiwa sarki ya sa maka kayan bafade ba, ba zai taɓa yiwa ba. Dubbirin ƙasar bafade, ko ka kira shi sallama, ko ka kira shi zagi, ko me, ko sarkin dogarai, ko sarkin me za ka kira shi, ka taɓa ganin ya yi ƙaho biyu? Saboda me? Ya fi ƙarfinsa. To wannan a mutane kenan. Sarki baya kama da fadawa, fadawa ba sa riƙa su zama me, sun yi kama da sarki. To ina kuma ga sarkin sarakuna? Kuma yanzu dan an ce sarkin dogarai ba zai yi ƙaho biyu ba, shi kuma mai martaba sarki ba zai sa riga mai roɗo-roɗo ba, sai a ce an zagi sarkin dogarai? Duk mutumin da ka ga ya haka, asali bai ma san me ake magana akai ba. Dan an ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba Allah ba ne, ba yi da wani haƙƙi na allantaka. Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah. Duk wanda ka ɗauke shi kace za ka haɗa shi da Allah ne ma kake fa ka haɗa wani gagarumin faɗa. In ya yadda da kai da shi, duk wuta Allah zai sa ku. Inda matsalar take, shi ya zama bai yadda ba. To in bai yadda ba, inda rigimar take, yanzu ka ja masa sai kun yi husuma a gaban Allah, dan sai Allah ya tsare ka, ya tsare shi, yayi judgment. Ku kalli mala'iku, duk tsarkin su, duk girman su, tare da ba wanda ma ya kai mu sanin tsarkin su, ba wanda ya san tsarkin su kamar Allah, dan shi ya tsarkake su. Duk wata tsarkaka da Allah ya ba wa mala'iku, ya ba su ne dan yayi musu ita. Amma da wasu suka yi musu jagwal, suka jefa su a haɗari, suka ɗauke su suka ce ‘ya'yan Allah ne, Allah ya ce to a ranar lahira sai mun tsare ku, mun tsare su. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Gaya musu akwai ranar da za mu tashe su baki ɗaya, kuma sai mun tsira su da su da mala'iku, mu ce ku mala'iku, waɗannan ku suka bautawa? To kaga ka ja musu aiki. Inda baka yi musu wannan kasassaɓar ba, ba ruwansu, ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya. Amma dole mala'iku sai sun fitar da kansu, sai sun wanke kansu.
Qalu, za su ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne uban ɗakin mu, ubangijin mu, ba ruwanmu da su. Bal kanu ya'buduna aljinna, aljanu suka sa su, aljanu suka zuga su, aljanu suka ingiza su. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza wala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Ka kalli Annabi Isa da duk tsarkin da Allah ya bashi, amma da aka haɗa shi da Allah, kaga yadda Allah subhanahu wata'ala ya ta rubdugu a kansa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce wanda suka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, suka ɗauki wasu haƙoƙin Allah suka bashi, kafirai ne. To can sai Allah ya ce qul fa man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Yadda za ku gane duk birin ƙasan mai birin ƙasa, in ana maganar Allah sama yake da kowa, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ka ce da su idan na ga dama zan halakar da Isan da babarsa da duk halittar da ke duniya baki ɗaya, waye sai hana ni? To anan sai ka ce Allah ya ci mutuncin Annabi Isa. Magana ake ta tauhidi, dole ne a rarrabe tsakanin tsaba da tsakuwa. Ka gane bawa duk isarsa bawa sunansa, shi kuma Allah shine Allah. To haka Allah zai ritsa Annabi Isa saboda wannan kasassabar da aka yi masa. Allah fa ya fi kowa sanin Isa bai ce a bauta masa ba, ba ma Isa ba, duk annabawa Allah ya wanke su. Ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Allah ce ba wani annabi da zai wannan ya ce a bauta masa. Duk wani wanda ka je yana bauta wa wani annabi, sharri ya mai, kage ya mai, kazafi ya masa. To amma inda matsalar take, abin da baka gane ba, in ka ce annabuwa ne yana abu kaza irin na Allah, ko kamar yadda Allah yake yi, ko shi da Allah duk ɗaya ne, to a ranar lahira sai an yi muku hisabi kai da shi. To wannan shine girmamawa. Yanzu ka kai babanka kotu, girmama shi kai? Me kai masa? To ai annabawa so ake yi mu girmama su sama da girmama da zamu yi wa iyayenmu. In dai ba za mu kai iyayenmu kotu ba, to annabawa kamata mu kai su kotu? To da zarar ka ce annabuwa na daidai yake da Allah, ko abin da Allah yake yi shi ma yana yi, to yanzu kotu ka kai shi, kuma wallahi sai an yi shari'ar, sai an yi shari'ar, sai Allah ya tsayar da kai, ya tsayar da shi, shi ya sa ka haka. Allah ya ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah. Gaya musu akwai ranar da zamu tsare su, ga su ga Annabi Isa dan Maryam. Wannan sample ne Allah yake bayarwa fa. Kar ka ɗauka matsalar za ta takaita akan Annabi Isa, duk wanda aka bauta masa sai an masa haka. Gwaji Allah ya bayar da Annabi Isa saboda shi ne mutanensa suka fi masa kasassaɓa irin wannan. Da haka Allah zai tsare shi ya tsare mutanensa. Kai ka ce da su su riƙe ka da mahaifiyarka iyayen giji biyu koma bayana, me zai ce? Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ba zai yi in faɗi abin da na san ƙarya bane ba. Amma wai mutum yana shirka ya ƙoƙari yake wai jawo ayat Qur'ani za ta taimake shi akan shirka. Ƙarya kake, baka fahimci inda aka dosa bane ba. Yana shirka wai yana da wani hadisi ma wai ingantacce ne wai akan shirka fa. Ka gane fa maganar da ake yi, saƙon da duk annabawa suka zo don su isar, barnar da suka zo don su kawar, wai yau ka rinka cewa wai a cikin maganganun annabi ma akwai magana. Annabawan kake tuhuma? In dai shirka ce, ƙarya ne, ba wani annabi da ya zo don ya tabbatar da shirka. Duk annabawa sun zo ne don su kori shirka, su tabbatar da kishiyarta shine tauhidi. Ba wani hadisi wallahi summa tallahi da yake tabbatar da shirka, babu shi, ƙarya ne. Ballantana kuma ayar Qur'ani. Yanzu dan Allah a ce da kai ka kai babanka kotu, amma ba wai wani ɗaure shi za a yi ba, kawai ya je ne ya mai da magana a yi statement ya taho. Girmamawa ce? Annabawa wankakku ne a wajen Allah, amma sai sun mai da bayani saboda cikar adalcin Allah. Kai ka ce sun yi, su kuma Allah zai tambaye su kun yin, tare da ya fi su sanin ba su yi ba, amma dan adalci.
To kaga mutane da yawa ƙoƙari suke su jefa annabawa cikin tsaka mai wuya na a lahira sai an tsayar da su an tambaye su. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalina falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. To da annabi Isa zai wanke kansa tare da Allah ya fi shi sanin shi waye. Amma me ya ja masa? Shirkar da mutanensa suka yi masa, su suka ja shi. Kuma shirkar nan fa su sun yi ta ne a matsayin wai su masoyansa ne, ƙaunarsa suke. Don yanzu in ka ce kar a ce Annabi Isa ɗan Allah ne, mai Kiristoci suke cewa? Ka zage shi, ba ka san sa. Abin da wasu jahilan musulmi a yau suke yi, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yi da haƙƙin abin da Allah yake yi, ba abokin tarayyar Allah ba ne, ba kishiyar Allah ba ne, sai su ce an yi me? An raina shi, an zage shi, ba a san sa. Wannan ita ce amsar Kiristoci. An raina Jesus, ba a san sa, an wulaƙanta shi, ƙinsa ake. Kuma yanzu da zaka ce da su su ba kafirai ne irin yadda Kiristoci suke kafirai, sai kuma a yi me? Sai duniya ta tashi. To kaga tsana ce kenan ta sa kuka ce wa Kiristoci kafirai, ba wai hujja ba. In hujja ce, ga abin dalla dalla haka yake, filla filla. To da ka ya ƴan uwa mu gane, jahilci ke sa ka yi abin da bai dace ba da sunan soyayya. Jahilci ke sa ka zagi masoyinka ma baka sani ba. Jahilci ke sa ka jefa kanka cikin bala'i, kai kana ganin wai soyayya kake yi. Da haka ya ƴan uwa mu gane, irin wannan abin da aka yi wa Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za a yi masa a cikin al'ummarsa. Shi yasa cikin hadisai masu tarin yawa ya ta jan kunne, kar ku yi min irin yadda Kiristoci suka yi wa Isa, kar ku yi min irin yadda Kiristoci suka yi wa Isa. A hadisin Muslim ya ce, la tadruni kama aqratin nasara ibna Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona, ku ɗauki sifar Allah ku bani, ko kuna ganin yabo ne, irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa ɗan Maryama. Sai ce, inna ma ana abdun, ku sani ni bawan Allah ne. Duk inda za ku gwada ni, ku sani ni bawa ne, shi kuma Allah shine mai bawa. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni ku ce min bawan Allah, manzan Allah, wannan ya ishe ni. Amma yau wani in ka ce wa Annabi Abdullahi, shi gani yake kaci mutuncin Annabi, in dai baka ce Annabi yana yi irin abin da Allah ke yi ba. Tare da tarin ayoyi da tarin hadisai da manzan Allah yake yaƙar irin wannan abu. A gaban manzan Allah wata saboda ƙauna cikin bege ta ce Annabi ya san gaibu, bai mata shiru ba, ya tashi ya tsawatar mata. Ta ce, wa fina rasulullahi ya alamu ma fil gadi, ga manzan Allah a cikin mu wanda ya san abin da zai faru gobe. Take ya tashi, biki ba ake yi, ana farin ciki, amma manzan Allah ya dakatar da bikin, ya ce da ihaza, kar ki sake faɗar wannan magana. Wa quli billazi kunti taqulina, sauran baitukan waƙar ki ci gaba da faɗa, ba ki wuce gona da iri a cikin su ba. La ya'lamu ma fil gadi illa Allah, ba wanda ya san abin da zai faru gobe in ba Allah ba. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la amliku li nafsi darran wala rashada. An gane ko?
نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Duk wannan saƙon fa manzo Allah ya riga ya faɗe shi a Qur'ani, amma ina tunanin mutane yake? Abinda wannan zai nuna maka nisan da muka yi wajen karanta Alqur'ani, ba wai karanta bakin ba, karatu na tadabburi. Wallahi shine. Ba wai mutane ba sa karanta Qur'ani ba, suna karanta, amma kwata kwata shiga kuttun kadangare suke masa, ba sa fahimtar me yake ciki. Daman tafsiri ne daga azumi sai azumi yake, ashe a wata 12 sai a wata ɗaya suke yi. To za su yi su fahimta? Sauran watannin guda 11 wani abin suke karanta ba tafsiri ba Qur'ani ba. To abin tambaya, shi wannan abin ya kai Qur'ani muhimmanci ne? Shi wannan abin da kai ake? Wani ma wallahi bai shafe ka ba, ba da kai ake ba. Shi ko Qur'ani kai tsaye da kai ake, saƙo ne na Allah zuwa gare ka. Shi yasa za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya wurdin Alqur'ani ne. Har akwai surorin da Annabi sai ya kwanta bacci yake karanta su. Akwai surorin da da ya tashi da su yake buɗe ido.
Duk bayan salloli akwai surorin da su yake karantawa kullum cikin rayuwarsa Qur'ani. Kana yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuban. Haka sahabbai suka ce, in dai kaga bai karanta Qur'ani ba, janaba ke gare shi. Nana Aisha ta ce har jinin al'ada nake yi, amma yakan kishin gida akan cinya ta yana tilawa alqur'ani. Bayan shi yana yi, zai kirawo Ibn Mas'ud ya ce karanta mun. Ya ce ya zan karanta maka bayan kai aka saukarwa? Ya ce ina so in ji daga wajen wani na. Ya ce in karanta masa, yana ji yana ji, har idan karatun ya ratsa shi ya fashe da kuka, ya ce tsaya. Amma kai wata 11 Dala'ilu kake karanta, sai a wata ɗaya za ka karanta Qur'ani. Ya za ka fahimci Qur'ani? Wata 11 Alburda kake karanta, sai a wata ɗaya za ka karanta Qur'ani. Ya za ka fahimci Qur'ani? Kana karanta kalmomi wanda a cikinsu akwai shirka. An ce ka yi duk abin da ka ga dama da sunan san annabi, kuma wannan shi ka karanta tsawon shekara. Wai kawai in baka ce wa annabi Allah ba, komai ka ce masa ba daidai ne. Ka ce yana yi irin na Allah, amma dai shi ba Allah ba ne. Ka ce shi da Allah daidai suke, amma shi ba a an baka da dama an ƙwace da hagu, ba cinya ba kafar baya. An ce da'ama da athun nasara fi nabiyihim, kawai abin da nasara suka gaya wa annabinsu ne ba za ka faɗa ba, ba za ka ce masa Allah ba, ba za ka ce ɗan Allah ba. Amma wa hakan bi ma shi ita madahan fihi wa hatakimi, duk abin da ka ga dama in dai yaban annabi ne faɗi. Shi yasa muke ta ganin abin da muke gani a garin Kano. Daga nan aka samo lasisin ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda nuzuli hadithil amami, wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami. Wannan kalmomi ne na shirka, ko ma waye ya faɗe su. Ya gina ne ya rusa, ya ce ya akramal khalqi, wai ya mafi girman halitta, wannan daidai ne. Kama sai ce mali man aluzu bihi siwaka, ba ni da wanda zan fake da shi in ba kai ba. In ma da caye in bashi nake ji zan zo karanta min ₦10, wannan mutum zai iya yi, ko ba haka ba? In ruwa nake jin sha kana da shi a rijiyarka, sai in ce dan zubo min, wannan mutum zai iya yi. Amma sai ce inda nuzuli hadithil amami, a yayin saukar musibar da ta game kowa. To in musibar da ta game kowa ta sauka, akwai wanda zai tsare in ba Allah ba? Sahabbai da shi kansa annabin, da musibar da ta game kowa ta sauka, wajen wa suka koma? Allah. Wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Allah ya ce da annabin da muhajiruna da ansar da guda ukun nan da suka rasa inda za su sa kansu bayan sun ƙi fita hijira a yaƙin Tabuka kai, Ka'ab ibn Malik, Hilal ibn Umayya da sauransu. Allah ya ce dukkan su baki ɗaya lokacin da aka tirza aka tirza, gaba ta kulle baya ta kulle, da shi kansa annabin, sai suka dawo ga Allah. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Daka Allah subhanahu wata'ala shine wanda ake fakewa da shi a yayin da musiba ta game kowa da kowa, ta game komai da komai, cikin abin da babu mai iyawa sai shi. To baka komawa zuwa wajen waninsa, kowaye wannan waninsa din. Kuma dan ka ce ba zan koma wajen wannan waninsa ba, baya nufin ka tozarta shi, bal ma shi ya koya maka, shi ya ce kar ka nemi taimako da ni, nemi da Allah. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. To wannan shine abubuwan da ba ma ji, shi yasa duk muka shiga halin da muke ciki. Kuma duk wata rigima da kuka ga muna ciki a duniya, wallahi shirka ce ta jefa mu, wallahi ita ta jefa mu. Kayi sallar a ki karɓa, kayi addu'ar kayi a ki karɓa, kayi kamar kana shuka dusa, kamar kana rubutu akan ruwa, saboda Allah ba zai amsa ba, saboda baka cika sharaɗin ya amsa ba. Shi Allah yana karɓa ne daga wanda ya imani da shi, Allah yana karɓa ne daga wanda ya yarda da shi kuma ya kaɗaita shi subhanahu wa ta'ala. To da ya ƴan uwa mu gane wannan.
Lallai mu koma mu rinƙa wa kanmu da kanmu bitar tauhidi. Lallai malamai ƙalubale, lallai akwai matsala, akwai matsala da sauran rina aka ba. Ƴaƴan musulmi wa yau ana ce da su tauhidi suna cewa a'a. In ka karanta musu wa ya wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikuna, kuma su ce ba da su ake ba. In ka karanta musu innahum idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna, sai su ce ba da su ake ba. In ka karanta musu zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu, ka ce ba da su ake ba. To da wa ake? Zama tare ci banban? Ai ba zai yiwu ba. Magana ɗaya ce, duk mutumin da za a ce Allah ɗaya ne ya ji akwai matsala sai an haɗa da wane da wane da wane, wallahi mushriki ne, ko a ina yake, ko a garin wa yake. Billahi lazi in tunda uwarsa ta haife shi sujjada yake yi, kafiri ne, mushriki ne. Ca aka yi maka kafirai ba sa sallah? Ca aka yi maka ba sa yin aikin hajji? Duk suna yi, ka karanta tarihi ka ji. Amma tare da haka Allah ya ce kafirai ne su. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ubangiji ya ce sallar da suke a gindin Ka'aba daidai yake da tafi da tsallen yan ƙwallo a filin ƙwallo, ba za ta hana su mu musu azaba ba. Domin duk sallar da babu aƙida, da ita da tsallen coach a filin ƙwallo da adunguran gola duk ɗaya suke, wallahi ba su da bambanci. Allah ne ya faɗa, wannan shine gaskiya. Ka gaya wa mutum tun lokaci bai ƙure masa ba, ba sai ya mutu an sa shi a kabari ya ce ai shi yana sallah ba. A'a, kana iya shiga aljanna ko baka taɓa sallah sau ɗaya ba in Allah bai baka dama ba, amma wallahi ba za ka taɓa shiga aljanna kana kafiri ba. Ba tauhidi a zuciyarka shiga aljanna wallahi ba za ka iya ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida faqad iftara ithman azima. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Akwai da yawa mutanen da zaka same su aljanna amma ba su taɓa sallah ba, amma fa suna da tauhidi. Abdullahi ibn Amir ɗaya ne daga cikin sahabbai 'yan Madina. A hadisin na Aisha, sahabbai har kwatance suke da shi su yi kacici kacici, wani ɗan aljanna ne da bai taɓa sallah ba? Saboda shi yana musulunta ya mutu. Manzo Allah ya ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, bai taɓa sallah ba. Amma dole sai da ya furta la ilaha illallah, ya yadda da ita, ya san ma'anarta, ya ƙudirce, sannan ya tafi. Da haka ya ƴan uwa, shirka ita ce mafi girman haɗari a duniya. Shirka ta fi kisan kai. Yanzu an yi magana sai ka ce akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan kidnapper, akwai 'yan Boko Haram. Duk mun yadda aikin ta'addanci ne, amma Allah da kansa ya ce shirka ta fi su. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Laifin shirka ya fi laifin kisan kai, ya fi laifin kisan kai. Da yawa akwai 'yan ta'adda a cikin garuruwan mu, ta'addancin su ya fi na 'yan Boko Haram a dajin Sambisa. Ina faɗar wannan ina nanata, kololuwar abin da ɗan ta'adda zai maka ya kashe ka, amma ba zai raba ka da imaninka ba, kuma ko ya kashe ka ko kare kashe ka sai ka mutu. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahidu. Amma illar masu koyar da shirka a cikin birnin mu shine raba ka suke da lasisin gamuwa da Allah lafiya. Mutuwa ba su isa su hana ka ba, to abin da shi ne yake sauƙaƙa maka mutuwa shi suke zare maka, shine imani. Su tura ka lahira empty, su tura ka lahira empty da zuciya fanko. To wannan ya fi komai haɗari. Da ka kashe mutum babu imani, da ka raba mutum da imani, wanda ka kashe shi. Ina fata an fahimci wannan. Kowanne daga cikin biyun laifi ne, amma wanne ya fi muni? Wannan. Ya je wa Allah yana kafiri, ya je wa Allah yana cewa da Shehu wani da Allah daidai suke, exchanging ɗin aiki suke yi, kuma ya kai ka koya masa, kuma ya addini ne. Ka koya masa cewa da Allah da annabi ma daidai suke, ba ma yadda za a yi Allah ya yi annabi bai ba, ma'ana yanzu Allah ma ya zama shi ake taimako. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wallahi annaba ba su koyar da haka ba, wallahi annaba ba su ce ai haka ba. Da haka malamai masu karantarwa A dawo da bako, a dawo da bako, ko ba haka ba? A dawo da baya da baya. Akwai jan aiki, wallahi akwai jan aiki a cikin al'ummarmu, ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Annabi Nuhu shekara 1000 ya ba 50 yana wa'azi akan aƙida kaɗai, bai shiga sallah ba. Duk wani annabi da Allah zai baka labarinsa a Ƙur'ani, maganar tauhidi yake gaya maka, gwagwarmayarsa da mutanensa ta tauhidi ce, saboda a nan ne rigimar take. Duk wata rigima da kuka sani a duniya a nan take. In aka warware rigima daga nan, to ko ina babu matsala. A sallah ake samun bambancin mazhabobi. Kai kana Malikiya, wancan yana Hanafiya, wancan yana Shafi'iya. Kai kai sadalu, wancan yayi qabalu. Kai kai jalsatul istiraha, shi baya yi. Kai kai du'aul istifta, shi baya yi. Amma a Allah ɗaya ne fa, ba a saɓanin mazhaba. Dole mazhaba ɗaya ce. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Allah ɗaya ne. Duk annabawa duk da bambancin shari'arsu, amma a nan sun haɗu. Duk malaman mazhabobi duk da bambancin mazhabobinsu, amma a nan an haɗu, ba a saɓani a nan. To amma wani saboda sakarcin sa wai a nan zai fara saɓani, kuma ya ce a haɗa kai. Ba inda kai zai haɗu. Na ce Allah ɗaya ne, kai ka ce biyu ne. Na ce ba a neman taimakon kowa cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, kai ka ce ana yi. Kai ba ma annabi ba, kowa ma yana iya taimakawa Allah, kowa ma yana iya yin abin da Allah yake iya yi, kuma ka ce za a zauna lafiya. To ƙarya ne wannan, magana banza ce, haɗin baki ne daman. Duk inda ya kai ya kawo sai ya wargaje, saboda ba a haɗu akan tushe na gaskiya ba, tushe na Allah da ma'aiki ba, shine kaɗaita Allah da gujewa sanya masa shirka, tare da girmama dukkanin bayansa na gari, kama daga kan annabawa da manzanni da wanda suka biyo bayansu, kowa kuma a aje shi a matsayinsa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Duk wani ɗan adam da ka sani yana da iyakarsa. Allah shine ba shi da iyaka, Allah shine sama, Allah shine komai nasa ne, kuma babu abin da ya gagare shi. Amma in ba Allah ba, komai yana da iyaka, komai yana da matsayinsa. To sai ka aje shi a matsayinsa, shine sai a zauna lafiya. Bainal ifrati wat tafrid, la ifratan wala tafrita. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce tu'minuna billahi, lalle kuke imani da Allah, wa rasulihi, kuma ku yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa tujahiduna, kuma ku yi jihadi, fi sabilillahi, wajen ɗaukaka addinin Allah. Jihadi iri biyu ne, akwai jihadi na zuciya na kai, akwai kuma jihadi na dukiya. To sannan kuma akwai jihadi ga makiya. Jihadi na kai shine ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka raba ta da shirka da bid'a da munafurci da girman kai, ka tsabtace ta. To wannan kayi jihadi, bal shine mafi girman jihadi. To sannan ka yaƙi zuciyarka wajen hana ta rowa, ka ɗauki dukiyarka ka bayar a inda ake buƙata dan a taimaki addinin Allah, ka yi aikin da Allah yake so da kuɗin da ya baka, wannan ma jihadi ne. An gane ko? Wato jahiduna fi sabilillahi, za mu ji a gaba, bi amwalikum wa anfusikum. Kaga ita kanta ayar ta nuna mana jihadi iri biyu ne, akwai jihadu bin nafs, akwai jihadu bil mal. To sannan jihadi na ukun shine alan nafs, jihadi a karan kanka, ka hana kanka ƙarya, wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Ka hana kanka girman kai, wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Ka hana kanka yaudara, cin amana, saba alkawari, duk ka hana kanka wannan. To wannan ya fi jihadin ka ɗau takobi ka nufi wani, domin wancan na ka ɗau takobi ka nufi wani abu ne mai sauƙi, wannan ya fi wahala. Ita zuciyarka ba za ka iya yaƙarta da takobi ba, amma za ka yaƙe ta ne da imani da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta miƙe. An gane ko? To da haka Allah ya ce wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku ci gaba da jihadi. Shi ma jihadi sai Allah madaukin sarki ya kawo shi da siga fi'ili mudari idan ya nuna maka cewa jihadi baya karewa. Shine manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idza stunfirtum fanfiru, a hadisin Muslim. Da zara an yi fatahu Makka, to maganar mutum ya hijira daga Makka ya koma Madina a kira shi da muhajir ya kare, an gama. Walakin sai dai jihadun wa niyya, jihadi zai ci gaba kuma kyakkyawan niyya za ta ci gaba har Allah ya tashi ƙasa. Da haka ko yanzu ta kama mutum ya jihadi zai yi da dukkan dangogin jihadi, Sawa'an jihadi na kai, wannan ba a rabuwa da shi har sai an bar duniya. Jihadi na dukiya in Allah ya hore maka, jihadi na ka yaƙi abokin adawa in ta kama, wannan ma Allah ya halatta, ya yi umarni da a yi shi matuƙar dalilai sun tabbata. Ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru yu'adhibukum azaban shadidan wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a. An gane ko? To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa tujahiduna, kuma ku ci gaba da jihadi fi sabilillahi wajen taimakon addinin Allah. An gane ko? Bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma kawukanku. Mala ya ce qaddabal amwala, Ubangiji ya gabatar da batun dukiya alan nafsi akan rai, li izzatiha, saboda ɗaukakar dukiya, aw li annaha qiwamun nafsi, ko dan saboda ita dukiya ita ce take tsayar da rai. In babu dukiya rai baya samun kafuwa. Yaso da dama mutumin da talauci zai mai da shi kamar matacce. Yaso da dama mutumin da baya jin daɗin rayuwa kwata-kwata saboda talauci. Da haka dukiya takan gatanta wa rai, kuma a ɗabi'a ta ɗan adam yakan iya salwantar da ransa don kuɗi, ko ba haka ba? Nawa ne mutumin da za a ce kawo kuɗinka ya ƙi, kuma ya san kashe shi za a yi, ma'ana ya nuna ya fi son me kuɗin akan ran. Nawa ne mutumin da a wajen sana'arsa zai rasa rai, ko sana'ar da ya san ana mutuwa amma zai je shige ta don ya samu kuɗi, ya nuna ya fi son me kuɗin akan ran. Ba ca ake fa kuɗi ya fi rai kima ba, amma dai ɗabi'ar ɗan adam ya fi nuna wa kuɗi so sama da me rai. Nawa ne yanzu ba wai mutum ya saci wani ya kai ya siyar a bashi kuɗi ba, yau mutane har kansu suna siyarwa. Ni da ido na aka nuna min mutane, aka ce ka gan su nan malam, ka kalle su, duk mai alama kaza kaza da ka gani a wuyansa tsafi ya je yayi, ya sai da kansa a bashi kuɗi, ya yadda zuwa lokaci kaza zai mutu. Samari ne irin yan yahu ɗin nan, su yahu ɗin su ta wuce ma su jira sai sun yi danne danne sun shiga akawun ɗinka sun saci kuɗi, su ɗokin su samu kuɗin ya wuce haka. Su kawai zuwa suke juju wajen shan jini, su je su ce to kuɗi suke so, sai a ce to za a baku, amma daga nan zuwa shekara 10 za ka mutu, an sayi ranka. Ya ce na yadda. Sai a ce to kullum misali za ka samu miliyan 5, kullum ta Allah sai miliyan 5 ta shigo ma. Amma ka'idar shine wannan miliyan 5 ɗin ba za ka kwana da ko sulai 5 ba, amma kullum za ta shigo, kar ka ji tsoron za ta kashewa, kullum sai ta shigo daga nan zuwa shekara 10. Wani jami'in tsaro ne yake ban labari, ya ce malam shi yasa za ka ga sai ka je hotel ko kuma kulab, giyar da ake sai da ita a waje ₦100, su can sai a rinka sayar da ita 5,000, kuma za su je su siya, saboda wannan kuɗin dole sai an kashe su a ranar. Sai ka ga yarinya ta zo tana rawa, yanzu nan sai su manna mata dala dubu kaza, saboda kuɗin Allah Allah suke su ma su kashe su kafin gobe. Kuɗin dodo ne, kuɗin jini ne. Wannan shine hikimar da yasa Allah da zai ce ai jihadi sai ya fara faɗan na kuɗi kafin na rai, saboda irin sanin da Allah yake da shi game da bayi wajen tsananin ƙaunar kuɗi da maƙalƙalewar rawukansu da kuɗi. Shine Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Da haka mala ya ce Ubangiji ya gabatar da dukiya akan rai saboda buwayar da dukiya take da shi a wajen masu rai, auli annaha, ko saboda cewa ita allati yabda'u biha fil infaqi, ita ce abar da ake so a fara na kashewa. Waɗansu malamai suka ce abin da yasa aka ce a fara da kuɗi saboda rowar da 'yan adam suke da shi ne akan kuɗi, to shi yasa aka fara da kuɗin, dan mutane sun fi rowar kuɗi sama da rowar rai, kamar yadda dai misalai sun gabata. So da dama sai ka ce wani ba ni kaza ya ki, amma yanzu nan sai ku fita bangar siyasa tare da shi, kuɗinsa yana aljihunsa, kuma a bangar siyasa na ya san kila za a raɗe shi, kila zai ji ciwo, kila kaza, amma yadda ya ba da rayuwarsa ya ƙi ya ba da me kuɗinsa. Mala ce bi manzilatin nafsi alladhi yadfa'uhu al-mushtari athaman, kai ko bi manzilati athaman alladhi yadfa'uhu al-mushtari. Wasu malaman sun ce Allah ya gabatar da kuɗi ne domin magana ce kamar ake yi ta kasuwanci, to shi kuma kasuwanci kuɗi shine kashin bayan yinsa.
To tunda yanzu ana kwatanta shari'ar musulunci da ayyukanta da siye da siyarwa, kaga dole maganar kuɗi su shigo. Ba yadda za a yi maganar kasuwanci babu maganar me kuɗi a ciki. To shi yasa sai Allah ya ambaci kuɗi a nan, sai ya fara maganar kuɗi saboda a can yayi maganar attijara. Malai ce domin kuɗi su ne a kasuwanci mai siye ke miƙa wa mai siyarwa don a samu musanye. Ubangiji ya ce zalikum, yin hakan gare ku, khairul lakum, shi yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamuna, inda a ce kun sani. Ma'ana kayi abin da Allah ya ce shine zaman lafiyanka. Maganin bin Allah maganin wayo Allah, shine zaman lafiyar dan adam. Duk wata dabara da kake ganin za ta kai ka, wallahi ba za ta kai ka ba. Abin da kadai zai kai ka shine kayi abin da Allah ya ce. Kuma Allah nan ya riga ya gaya maka daman abin da za ka yi dan ni za ka gamu da tsangwama. To amma wani tsangwama ce baya so, kar a ce min dan kaza, kar a ce min dan kaza, kuma ga gaskiya na santa, da aka bari in shiga rububi in biya rima a sha kiɗa da ni. To inda za ka gane rububin aikin banza ne, sai ranar alkiyama ta tashi, za ga kowa ya gudu ya bakka. Ai dama in ka ji wane yana na wane nawa ne, wane nawa ne, samu kai zaman lafiya ake. Amma musiba ta biyo ka, kowa ta kansa yake yi, kowa ta kansa yake yi. To Allah yana gaya mana guzurin da zai tseratar da mu ranar da kowa zai guje mu shine tsayawa mu imani, tsayawa mu abin da Allah ya ce. Kuma mu sani akwai ƙalubale, za a zage mu, za a gaya mana sunaye mabambanta dan a aibata mu, dan mutane su ƙi mu, dan kaza dan kaza. Amma nan ba zai hada komai ba. Menene ba a gaya wa annabawa ba? Amma a yau kowa so yake jingina da su don ya ci arzikinsu. Da za a dawo maka da rayuwarsu a lokacin da suke raye, ka ga tsangwamar da aka yi musu, ba za ka je inda suke ba. Duk mai gaskiya haka yake, lokacin da yake raye ba mai son sa sai shi, sai ire-irensa. Amma da ya mutu fa, dan Allah ya nuna hanyar ita ce, sai masoya kuma su biyo baya. Yanzu yau muna ta alfahari da malamanmu na kusa-kusa, malam wane, malam wane, malam wane. A dawo maka da tarihin rayuwarsa lokacin da yake da rai, ka ga yayi. Akwai lungunan da baya iya shiga a garin, baya iya shiga. Allah ya ji kan malam Jafar da Rahama, muna garin Kano, muna tare da shi a Usman bin Affan. Wallahi akwai lungunan da duk yadda ka kai da sonsa, in ka kawo masa gayyata ba zai shiga ba. Zai gaya maka lungunan nan akwai matsala, saboda muna da makiya a wajen, muna da magauta a wajen. Amma a yau da malam Jafar zai dawo, ba lungun da ba zai shiga a Kano, ba lungun da ba za a bashi fili ma ya gina gida ba in yana so. To wannan fa wai ƙaramin alhaki kenan kusa kusa. Ka karanta tarihin annaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi masoya a Makka. Duk mutanen Makka suka haɗa baki suka ce sunansa Aminu, amintacce. Amma yana cewa Allah ɗaya ne, gidansa na kansa sai da ya gagare shi zama a Makka. Korarsa suka yi, makirci suke masa, ya za su yi su kashe shi. Saboda haka ɗabi'ar tauhidi yake. Kar ka ɗauka wai zaka ce Allah ɗaya ne ka zauna lafiya, ba a taɓa ba, kuma ba za a taɓa ba. In takamar ka Allah yana son ka, san da yake ma bai kai na annabi ba. Amma da ya ce Allah ɗaya ne, sai da ya haɗa shi da magauta, saboda ɗabi'ar haka take. To kuma annabin sai ya fasa dan masoya su dawo, dan followers su dawo. In za ka so ka so, in za ka ƙi ka ƙi, Allah ɗaya ne. Allah ba yi da abokin tarayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Fakewa kake da wannan dan ka ce shehunnanka, mun gane tuntuna an yi walƙiya, mun gane ƙarya kake yi, shimfiɗa kake yi dan ka samu gindin zama na shirka, na ka allantar da shehunnanka. Amma lai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Malam Jafar ya sha faɗa wannan magana. Kun san mu almajiransa ne, 'yan kusa-kusa muke, malaminmu ne, ubanmu ne, mai gidanmu ne. Shi yasa sau da dama maganganunsa suna dawo mana. Ya ce mutum ne idan ya zo ya ce maka ba ka son shehinsa, sai mutane su ce to sai me, ko ba haka ba? A yushi ma ba baya son shehun wani ba, sai me? Akwai shehun da Allah ya ce sansa sharaɗin musulunci ne, in ba wanda wasu suka shar'anta wa kansu ba, kuma Allah bai shar'anta ba. To amma in yana so mutane su kika, sai ce ba ka son annabi. Yanzu neman followers yake, neman a taya shi faɗa yake, ba ka san annabi. Saboda shi manzo Allah shine wanda Allah ya wajabta a so shi, shine wanda Allah ya masa ɗabi'un da ko ba aya ya cancanta a so shi. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakinna suratahu tunbika bil kabari. Manzo Allah ko ba ayar da tace a so shi, ya cancanta a so shi, saboda duk abin da ake son dan adam dan shi Allah ya masa.
To yanzu idan yana so ya haɗa ka faɗa da mutane, sai ce annabi ne baka so, to sai fa a taso. Amma Allah ƙarya yake yi, shehunsa ne baka so. Kuma yadda za ka gane haka, bi shi ɗin ka gani, in ka je wajen karatunsa kan ya ce maka annabin sau ɗaya, sai ya gaya maka shehunsa sau 10. To wa ya fi so? Ya ƙi ya sa maka littafin da zai karantar da kai rayuwar annabi, ya sa maka na shehunsa. To wa yake so ka sani? Ya ce maka in musiba ta kama ka ka kira shehu, kai baka isa ka kira Allah ba, ba ma fa ka kira annabi ba. Dan Allah, mutanen nan kana jin suna cewa ka kira annabi? Ba sai in mun dake su ba suke faɗa, sai sun ga uwar bari, sai gobara ta ciyo su, sai suna neman agajin kwana-kwana, sai su fake da babbar bukka, su fake da guzuma, su harbi karsana. Amma wallahi ƙarya suke yi, shehunnansu suke so su ɗora muku bautarsu. In za ka faɗi ka kira shehuwa ne, in musiba ta same ka ka kira shehuwa ne, in shehuwa ne ya fushi da kai jarin ka zai kare. Ba magana fa in Allah ya fushi da kai. Shi yasa za su iya cewa ka bar sallah, amma ba za ka bar zikirin shehu ba. Za su iya cewa ka bar azumi, ka yi duk abin da ka ga dama na saba wa Allah, in dai za ka yi wazifar safe kai ta yamma. Wazifar safen fa da yamma shehu ne ya kawo ta, ba Allah ne ya kawo ta ba. Sallah kuma Allah ne ya ce, annabi ne ya kawo ta, amma ita za a iya barinta. To wannan shine addini? Wannan shine addini? Wani dattijo ya taɓa samu na wata rana, na yi wata huɗu ba a masallacin Triumph, ya zo da littattafai him irin waɗannan wanda ake ta karantarwa a soro. Ina nufin soron 'yan ɗariƙo inda suke koyo shirkar, tsantsagwaron na shirkar, ba wai ahalari, kawa'idi, ishmawi, Izziya wanda ake koyan addini da fiƙo ba, a'a, nasu littattafan na shirkar da suke koya wa yara, wanda da su ake koya musu tarbiyya ko ake koya musu wurdin azkaru ko kaza. Tsohon nan yayi kaka da ni, ya tarke ni a sama, ya ce yaro, ba ka san ma komai ba. Ya ce kaga waɗannan abubuwan? Ya ce mu muka san su. Ya ce wallahi ba don zuwan ire-iren ku ba, da yanzu ba mu san me ake bautawa a Kano ba. Wallahi da yanzu ba mu san me ake bautawa a Kano ba. Wai ba ku san a garin nan an yi kabinet na Allah ba? A garin Kano fa aka yi kabinet na Allah. Ga shehu wani Allah ne, wani mala'ika Jibril, duk ga annabawa an raba cabinet. A garin Kano aka yi wannan da wayanmu, a unguwar Gyaranya. Ba wani lokaci ne mai tsawo ba, da wayanmu muka san wannan, muna secondary school ba aka yi wannan. Wannan shine addini? Kuma wai denawa aka yi? Ba denawa aka yi ba, buguwa suka yi, dole su koma suna yi a cikin zaure a ɓoye. Magana ba za ta fito ba yanzu, saboda mutane sun riga sun waye, sun fara sabawa da Allah ya ce, annabi ya ce. Yanzu tatsuniya ba ta ci, dole kasuwarta ta mutu. Ba za ka zo kawai ka raina min hankali ka ce an yi wani mafarki, an yi tatsuniya, an yi kaza, an yi kaza. Na me? Wa qul jaa al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. In dai mushrikai ba za su ji tsoron magana ba, ba dalilin da zai sa masu tauhidi su ji tsoron magana. In dai a gaya wa mutane Allah shine Allah, haƙoƙinsa kaza ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, ba abokin tarayya Allah ba ne, in dai wannan wai laifi ne, to ba mu fara laifi ba. In dai cewa shehunnai suna riƙe duniya, in dai cewa shehunnai suna yin abin da ko Allah ma wai sai dai rarrashe. Yanzu kwanan nan nake jin wani iskanci a cikin social media ana sawa, wai wani shehu ya yi bala'i da mala'ikan mutuwa. Wai ya je cewa wai mala'ikan mutuwa ne ya zo ya ɗauki wani ran almajirinsa. Har yanzu ba a daina wannan abin nan ba, kuma yana fa reference fa, yana faɗa sunan littafi. A cikin littafi kaza akwai wannan shehuwa na darajarsa ce. Mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran almajirinsa, ya tari mala'ikan mutuwa ya ce don me za ka ɗauki ransa? Ya ce to ni ai Allah ne ya sa ni. Ya ce kamar masa, Allah ne fa ya sa ni. Na ce kamar masa. Wai kuma mala'ikan ya koma ya gaya wa Allah, wai Allah ya ce masa to ka jawo mana. Wal iyazu billah, wal iyazu. Ma'ana kullun kalmomin da za a wulaƙanta Allah, a kaskantar da shi, a ɗaga gumaka, a yi shirka. Wannan ko shakka babu ba addinin musulunci ba ne, wani addini ne na daban. Addinin musulunci ya zo ne don ya kaɗaita Allah, ya zo ne don ya girmama Allah, ya zo ne don ya nuna Allah sama yake da kowa.
Sama yake da komai, tare da girmama dukkanin bayin da Allah ya girmama, kowa gwargwadon matsayinsa. Yanzu da za ka ɗauko annabin da ba mursali ba ka haɗa shi da mursali, ba kai daidai ba, domin da kansa Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Annaba ma ba a daidaita su. Mala'iku ma da za ka ɗauko wanda ba Jibrilu ba ka haɗa su, ba daidai ba ne, domin Jibrilu Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thumma amin. Jibrilu na daban ne, ko a mala'iku ba a haɗa shi da sauran. To haka nan hatta shehun ne, wani ya fi wani. Wani shehun ko baka gaya masa ba ya san wani shehun ya fi shi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, mun ɗaukaka wasu akan wasu daga cikin ku ta fuskar darajoji, ba ɗaya kuke ba. To ballantana ka sassaɓa ka ɗauko kowa kuma ka ce daidai yake da Allah, ai ka rikita kowa, ka rikita komai, ka damula lissafi. Yanzu ka ce da kai da ubanka ɗaya kuke? Ko da kai gwamna ne, babanka bai gwamna ba, ai ya fi ka, shi ya haife ka, kai baka haife shi ba, ko ba haka ba? Yanzu ka ce da gwamna da kansila ɗaya ne, da kansila da ciyaman ɗaya ne, da kansila da shugaban ƙasa duk ɗaya ne? Kwakwalwarka ku tana lissafi mai kyau? Kuma ka ce wannan duk ƙauna ce a tafi haka, mu je zuwa mahaukaci ya kura. A sai an tsayar da komai, an tsefe, an taje, an aje komai a mahallinsa, to shine al'amura za su tafi yadda suke. Ina fata an fahimta. Ubangiji ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. To ka'idar Allah, kamar yadda muka sa faɗa, sharaɗi ne: in kai kaza, ni kuma zan maka kaza. Daka in an samu sharaɗi, za a samu jawabu sharaɗi. Kamar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya mana a wannan ayar: in tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. In dai duk kuka yi wannan, to kun aikata alheri. To me zai biyo baya? To shine jawabu sharti, daidai da aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, daidai da fadhkuruni azkurkum, ku yi mun ummuku. To yanzu in kuka yi wa Allah wannan, to shi kuma zai muku abin da zai zo a gaba, shine ya ce yaghfir lakum dhunubakum. In ku kun yi haka, to ni kuma zan gafarta muku dukkan zunubanku. Wa yudkhilukum, kuma Allah zai shigar da ku jannatin, aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginen su, wa masakin tayyibatan fi jannati adn, da waɗansu ɗakuna ɗayyibatan, daɗaɗa masu daɗin zama, fi jannati adnin, cikin aljannar dawwama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati la ghurafa, lalle a aljanna akwai wasu ɗakuna na musamman, yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha, ana ganin cikinta ta wajenta, ta wajenta cikinta. Ana gini ne transparent, ba irin ginin bulo da bulo ba. Ginin bulo da bulo na ciki baya ganin na waje, na waje baya ganin na ciki, sai dai an leƙa ta window. Amma su ginin aljanna daga ciki kana ganin waje, daga waje kana ganin ciki, saboda ni'ima. Sahabbai suka ce liman ya Rasulallah, nawaye wannan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ayyuka na alkhairi tare da imani, cewa masu wannan su za su samu wannan. Su ne wa masakina ɗayyibatan fi jannati adin, ɗakuna masu daɗin zama ta fuskar ƙanshin turare da sanyin waje da daɗin yanayi da ƙoshi da kaza da kaza da kaza, da duk abin da mazaunin ɗakin yake buƙata zai samu a ciki. To Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu wannan ɗakuna da rahamarka da jin kanka, ba dan halin mu ba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zalikal fawzul azim, samun wannan shine babban rabo. Ma'ana duk wanda ya shiga aljanna kuma ya samu masakin ɗayi ba, to lalle ya samu babban rabo. Allah ka sa muna ciki. To sannan Ubangiji ya ce wa ukhra tuhibbunaha, akwai kuma wani abin na daban da na san kuna so, shi ma kuma zan baku. Malai ce ayyutikum ni'ma, Allah zai baku wata ni'imar bayan ta shiga aljanna, ukhra ta daban, tuhibbunaha, ita ma kuna santa, tafaddulan, ita kuma dan ƙarin falala, minhu, daga gare shi subhanahu wata'ala. Wahiya, ita wannan ni'imar ita ce nasrun minallahi, Allah zai ta taimakon ku a duniya. Mana shi imani yana daga cikin ribarsa da gajiyarsa shine Allah zai kasance tare da kai, zai ta taimakon ka. In ɗan kasuwa ne, ya taimake ka a kasuwanci. In mai iyali ne, ya taimake ka a hidimar iyali. In mai mulki ne, ya taimake ka a cikin gudanar da mulki. In ɗan siyasa ne, ya taimake ka a siyasarka. In ɗalibin ilimi ne, ya taimake ka a cikin hidimarka ta neman ilimi. Imani yana sa Allah ya kasance tare da kai.
Ya ta taimakonka. To shi kuma Allah in ya taimake ka, ba wanda ya isa ya ja da kai. In ma ya ja da kai, ba zai kai ba. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To da haka Allah madaukin sarki ce zan yi ta taimakon ku, duk abin da kuka sa gaba in sa albarka a ciki. Na sha faɗar wannan, ina nanatawa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayoyin Suratul Mujadila: yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Duk mai imani da wanda ba shi ba ba ɗaya suke ba. Duk mai ilimi da wanda ba shi ba ba ɗaya suke ba. Kuma ka gwada wannan, duk mutumin da yake da imani ya ɗare ka imani, sai kaga rayuwarsa daban da taka. Ya fi ka natsuwa, ko kallon fuska aka, ya fi ka natsuwa, ya fi ka haiba. Wannan tasiri ne na imani. Sannan in kasuwanci ake yi, zaka ga naka da nasa ba iri ɗaya bane. Kila kai ka fi shi shan wahala na kasuwancin, shi kuma ya fi ka jin daɗinsa, saboda tasirin imani. An gane ko? In siyasa ake, zaka ga da taka da tasa ba iri ɗaya bace. Shi imaninsa ya sa abubuwansa da dama sun bambanta da naka. To kai ma ka yi koyi da nasa, ko ka yi imani don kai ma ka samu sauƙin rayuwa. Maganin menene ribar rayuwa? Addini, kamar yadda masu magana suke faɗa, ribar rayuwa addini. To amma duk mutumin da bai da addini, bai da imani, to wallahi ya sha wahalar rayuwa kenan, ya gamu da kalubalen rayuwa. Ko kuɗi Allah ya bashi, sai ya ta wahal da shi. Ga kuɗin amma bai huta ba. Duk abin da yake babu hutu a cikin al'amarin, babu taimakon Allah a cikin al'amarin, sai wahala. Da daka Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha, akwai wani abin da na san kuna so, amma ban faɗa muku cewa zan baku ba asali, amma ku sani zan baku. Nasrun min Allah shine taimako daga Allah. Malai ce lakum ala adaikum, shine a gare ku dangane da magautanku. Wa fathun qaribun, da kuma buɗi makusanci. An gane ko? Ma'ana nan ba da daɗewa ba duk al'amura za su canja. Ƙwazzabar da kuke fama da ita da ƙiyayya da kuke fama da ita daga magauta, duk za su zo su canja. Ƙiyayyar za ta dawo ta zama soyayya, talaucin zai dawo ya zama tarihi, wadata za ta biyo bayansa. Wanda wannan shine al'amarin annabawa, al'amarin masu da'awa. A farkon lamari za ka ga akwai wahala, akwai talauci, akwai tsoro, akwai fargaba, akwai kaza, akwai kaza, amma daga baya fa sai al'amarin ya zo ya canja. Haka Allah yake. Shi yasa manzo Allah ya ce da sahabbai, ba talaucin nan nake jiye muku tsoro ba, wadatar da za ta zo a gaba in ba ku yi wasa ba, jarrabawar da ke cikin wadata ta fi matsalar da ke cikin talauci. A talauci ba ku rabu da Allah ba, in kuka yi wasa a wadata sai ku rabu da Allah. To da haka mutum ya sani, ya riƙe matsayinsa, ya riƙe asalinsa. Sanin asali ya sa kare ya ci alli. In da ana gwagwarmaya da kai akan tabbatar da tauhidi, yanzu nan ka zama honorable, karka ce to ai yanzu mu jama'a muke wakilta baki ɗaya. Ka manta asalinka, kayi asara. Jama'ar ba ita ta baka ba, Allah ne ya baka. Tsare haƙƙinsa da kai yasa ya taimake ka ka kai inda ka kai. Karka shayin kowa. Inda kana talaka ana gwagwarmayar tauhidi da kai, yanzu kaga kayi kuɗi, haba, kar ai tarzoma a ƙona mana kaya. Maganar banza, da baka da ko sisi Allah ya tsare ka, sai yanzu kake. Wannan ita ce. Da yawan mutane suna mantawa da asalinsu. Ba abin da ke sa ɗan adam ya asara irin ya manta da me mabda'insa. Wai ne asalin no-go area ɗinka, red line ɗinka wanda ba a shigan ma? Ya kamata a ce kowa yana da red line. Mafi girman red line na musulmi shine a taɓa masa Allah. Shine an taɓa red line, a taɓa maka addini, an taɓa red line ɗinka. A taɓa maka manzo Allah, an taɓa red line ɗinka. To amma musulmi zai iya sallama Allah, ya sallama addini, ya sallama manzo Allah saboda wata buƙatar duniya? A kayi asara, ka lalace wallahi. An gane ko? Wal in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ai ka gama yawo, ka gama yawo. Amma duk yadda kuke hira da mutum, ya taba Allah, fuska ta canja. Ya taba addini, fuska ta canza. Ya taba manzo Allah, fuska ta canza. To wannan shine gaskiya. Amma ai ba komai, abokan kasuwancin mu ne, ai ba komai, ai a ba a wannan. Da ka riƙe asali yana da matuƙar muhimmanci. Mafi girman asali a wajen musulmi kuma shine addini, shine tauhidi, shine kadaita Allah da girmama manzan Allah da kuma bautar Allah bisa ga shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan ba a shiryawa da kowa, akan wannan ana iya sabawa da kowa.
Duk mutumin da kaga mun haɗa kai da shi, mu akan wannan muke haɗuwa da shi. Duk mutumin da muka rabu da shi, akan wannan muka rabu da shi. Kuma kowaye za mu iya rabuwa da shi akan wannan, kowaye za mu iya rabuwa da shi akan wannan. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa fatuhun qaribun wa bashiril mu'minina, kai wa mu'minai albishir. Mala ya ce fatuhun qaribun ala wa alal biladi, buɗi makusanci akan sauran garuruwa da za a samu, kamar albishir Allah yake wa manzo Allah zai buɗe garuruwa, za a samu nasara. Wa taglibu ahlahal kuffara, kuma za ku rinjayi ma'abuta garuruwan wanda su kuma kafirai ne. Fa min zalika Fathu Makka, daga cikin ire-iren wannan buɗe-buɗe shine aka yi buɗin Fathu Makka, wa Faris da Farisa, wa Rum da Rum, wa gairiha da ma wasunsu, minal muduni ko fi muddatin qalila, a kankanin lokaci. Wa yuqalu, mala ya ce an ce innahum Fathul arda al ma'mura fi aqalli min nisfi qarnin, cewa sahabbai sun buɗe ƙasashe manya-manya a ƙasa da ƙarni. Ƙarni shine shekara 100, ma'ana a ƙasa da shekara 50 gaba ɗaya duk manya-manyan daulolin kafirci na wannan lokacin aka rusa su. To amma sakamakon an yi riko da imani, kuma an kaɗaita Allah, kuma an yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai nasara ta zo. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fatuhun qarib. Amma in za ku yi shekara 1000 kuna sallah amma kuna shirka, to kafiran sabon gari ma ba za ku iya musuluntawa ba, sai dai masu su dawo suna ɗauki ɗaiɗai a cikin ku, saboda kun sauka daga kan aƙidar. Kawai kun ɗauka sallah ita ce addini, kawai kun ɗauka watan Ramadana ya mai martaba sarki ya buga bindiga ku ɗauka, ya buga bindiga ku sauke, shine addini. Ba wannan ba ne ba. Arna suna azumin da wasu da yawa musulmi ba sa iya yin sa. Arna da suke azumin kwana 2, kai zaka iya na kwana 2 ne? Za ka iya ba. To ba wannan zaka burge Allah da shi ba. Kaɗaita Allah da tauhidi shine gaban komai, shine ginshiƙin, shine abin da ya gagaru wancananka, shine foundation ɗin addinin, kuma da shine kake cin gari, da shine kake mai da wani ya zama naka. Amma in ba da wannan ba, to kai sai dai ai ta rikida ka, irin abin da muke gani a yau. Sai ka samu 'ya'yan musulmi wai an ce sun daina sallah, saboda asali babu aƙida, kawai sun gaji sallah ne a cikin iyayensu, su ma iyayen sun gada ne daga kakanninsu, amma ba su samu tushen addini ba, shine tauhidi. Amma idan mutum ya zama yana da tushen addini shine tauhidi, ko ji duniyar ifritai ka jefa shi, sai dai ya rinjaye su, ba dai su rinjaye shi ba. Ga misalai nan da yawa. Annabi Ibrahim shi kadai ne mai tauhidi, amma ya rinjaye duniya, ba ta rinjaye shi ba. Ya yi galaba a kanta, ba ta yi galaba a kansa ba, saboda da tauhidi ake nasara. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya taimaki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda riko da wannan tauhidin, tare da arnan duniya sun fi su girman ƙasa ta fuskar mallaka, sun fi su tattalin arziki, sun fi su ƙarfin soja, amma a lokaci kankani suka rinka rinjaye su, suka rinka galaba a kansu, suka rinka ƙwace garuruwansu. Shine malai yake gaya mana wannan a cikin ƙasa da rabin shekara 100, shekara 50 kenan. Ubangiji ya ce wa bashiril mu'minina, kuma wannan magana da na gaya maka, je ka ka ci gaba da yi wa sauran muminai albishir. Abin bai takaita a yau ba, ko gobe aka yi hakan, hakan ce za ta faru. Ko yau muka riƙe tauhidi, mu za mu yi ta nasara. Ko yau muka rabu da tauhidi, ba za mu yi nasara ba. Ko yau muka riƙe tauhidi, Allah zai taimake mu. Ko yau muka sake tauhidi, Allah zai yi watsi da mu. Kuma in mun mutu ba za mu shiga aljanna ba wallahi, in dai ba mu da tauhidi. Amma matuƙar akwai wannan tauhidi, to waɗannan alƙawarruka da Allah ya yi zai ci gaba da cika su, shi kuma baya saba alƙawari. Wa'adallah la yukhlifu Allah wa'ada walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Malai ce wal fath, kayi wa mutane albishir da nasara, kayi wa almaimunai albishir da samun buɗe. Wa inna zalika mustamirrun, kuma wannan al'amari zai ci gaba da gudana ma damu alal haqqi, matuƙar sun tsayu akan gaskiya tsayuwar daka, kama umiru bihi, kamar yadda aka umarce su da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.